Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka daga wannan zawiya ta Sheikh Muhammadu Abdullahi Al-Aujari, ci gaba da ainihin isar da saƙonninmu na dausayin sunna daga ainihin wato filinmu na Asafwatu Tijaniya. Yau saƙonmu zai taɓo jan hankalin 'yan uwa musulmi, samari, gwaraza, a yi ƙoƙari a tashi tsaye tsayin daka a yi sana'a, a tashi tsaye tsayin daka a nemi ainihin wato halak, a tashi tsaye tsayin daka a nemi alkhairin rayuwa. Sunna ce ta annabawa, sunna ce ta manzanni, sunna ce ta manyan malamai magabata na ƙwarai. Ba sa wasa da yawan tsayawa tsayin daka wajen neman sana'a da yin sana'a, saboda wato shine girman ɗan adam, shine girman musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzon Allah, la ta'kulu riba, kada ku ci kuɗin ruwa, kar ku ci riba ad'afa mudha'afa, linkin linki. Cewa kar a ci riba linkin linki ba yana nuna a ci linki ɗan kaɗan ba. Wanda bai gane wannan ba to ya koma ya karanta usulu a cikin ainihin wato littattafai, ya tafi wajen malamai ya karɓo usulu. Ai da aka ce kar a ci kuɗin marayu, an gane ko, da aka ce kar ku ci dukiyar marayu, ba ana nufin tunda ba za a ci ba sai a zuba ta a ruwa ta halaka, sai a ƙona ta, sai a halaka ta. A ba haka ake ba. Sai a canja kuɗin a je a sai wani abu an kace ba ci aka yi ba. Ana nufin ɗan ƙanƙani ma daga dukiyar maraya kar a ci. To haka ita ma ainihin wato ita riba ɗin ya ƙanƙanuwa ma kar a ci. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah za ku samu babban rabo. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuma da gaskiya da Allah da manzon Allah, in tuti'ul ladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah, in tuti'ul ladhina kafaru, in kuka kuskura kuka bi waɗanda fa suka kafirce wa Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, to yaruddu, su ne Yahudawa da Nasara, in kuka bi su a cikin duk abin da suka zo da shi, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku bayan bayan ku, fatanqalibu khasirin, sai ku juya halin kasancewar ku ainihin wato taɓaɓɓu. Surat Ali Imran aya 149. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in tudi'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku da kowa da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tudi'u fariqan, idan kuka bi wasu jama'a minal ladhina utul kitaba, daga waɗanda aka ba su littafi, Yahudawa kenan da Nasara, in kuka bi su a cikin duk abin da suka kira a yi, kuka bi su ri haka nan kurin, ba tare da tattaunawa ba, ba tare da dubawa ba, ba wata tirjiya, duk abin da Yahudawa suka ce a yi kurin a bi su ri, duk abin da Turawa suka ce a yi a bi su ri. In aka yi wannan to lalle kan akwai matsala. Wallahi yaruddukum ba'da imanikum kafirin, wallahi za su mai da ku kafirai bayan imaninku.
Surat Ali Imran, an duba aya ta 100. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya allazina amanu, ya ku waɗanda ku da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kada ku haramta daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku, wala ta'tadu, kar ku ci gona da iri a cikin harkar rayuwa. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Hakika Allah subhanahu wataala baya son masu wuce gona da iri a harkar rayuwa. Suratul Ma'ida aya 87 za a ga wannan. To idan an fahimci wannan, Allah subhanahu wataala cewa yayi fa iza faragata fansab wa ila rabbika farghab. In an yi sallah, an yi sallah, fansab, ka tafi ka sha wahala, ka je ka barje gumi, je ka yi saran ice, je ka fasa dutse, je ka tukin adaidaita sahu, je ka tuka mota, je ka tuka tanka, je ka tuka ainihin wato lalloda, je ka yi gini, je ka yi saƙa, je ka yi ɗinki, je ka yi ainihin duk abin da za ka yi domin ka tabbatar da ka yi wahala don ka samu abin da za ka ci, ka samu abin da za ka ɗinka riga ka sa, don ka samu ainihin abin da za ka amfana da shi ka amfanar a rayuwa. Wa ila rabbika fargab, kuma ka nemi kwaɗayi, ka yi kwaɗayi a wajen Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala. Kar a yi wasa da irin waɗannan abubuwan, muhimman abubuwa ne ƙwarai da gaske. To in an lura da wannan, wato abin da waɗannan ayoyi suke nuni su ne cewa mutum ya dage tsayi daka, ya nemi halak, ya nemi halak. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan aka kasa arziki kashi 10, to kashi tara na arziki a bayan kasa kaf fit tijara, yana nan a cikin kasuwanci. An fahimce ni ko? Samari, kar ku yi wasa. A tafi a sai da zare, a tafi a sai da awaki, a tafi a sai da ainihin tumaki, a tafi a sai da kaji, a tafi a sai da yadi, a tafi a sai da tattabaru, a tafi a sai da atamfa, a tafi a sai da bulo, a tafi a sai da komai da a sayar na halak, a je a sayar banda giya. In ka zan sai da giya zan kama ka. Har yanzu na nan a ɗan matsayin ɗan hizba jajirtacce, an ga ila akhiril hayat. Ila akhiril hayat. In daga giya zan kama. In na ga wanda zai ba da cin hanci a kama giya, zan kama shi ma. Ya gane ko? Yawwa, saboda haka yana ina nan, ainihin tsimina yana nan, ba zai yi bacci ba da yardar Allah har na shiga kabari. Yawwa, saboda haka kar ai wasa da wannan. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a mai da hankali a wajen kasuwanci, yana da muhimmanci. Ta ɗaya bisa ainihin wato 10 ɗin nan, shi kuma na arziki, to yana nan a cikin noma, yana a cikin noma da kiwo, nan ake samun sauran kuma. Saboda kar ai wasa da waɗannan abubuwan, kar ai wasa. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaggaya mana a hadisai, ya gaggaya mana a hadisai, ana cewa shi kansa yana cewa ma min nabiyyin, babu wani annabi illa wara alganama, sai yayi kiwon dabbobi. Suka ce hatta anta ya Rasulallah, har kai ma ya manzo Allah kai kiwon dabbobi? Ya ce hatta ana, hanni kuntu ar'aha li ahli Makkata ala qararita, na kasance ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka, suna bani wasu 'yan kwandaloli akan kowace akuya duk wuni. Sallallahu alaihi wasallam, mai 10 ya sako, mai 20 ya sako, mai 30 ya sako, kowace kullum za a bashi kwandala. Zai je bayan gari, ya je jeji da su, ya wuni da su, su ci abinci kuma su je su sha ruwa. In dare yayi, yamma ta yi lis, ya koro ya kowace ta tafi gidansu. In sati yayi, su tattaro waɗannan kwandalolin su biya Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya yi irin wannan kiwon, ya ci abinci, sannan ya yi kasuwanci, ya ci abinci, ya karɓi dukiyar Sayyida Khadija daga Makka zuwa yanayin Sham. Ya je ya kasuwanci, ya yi kasuwanci, an sayar, an samu riba, an samu ainihin wato amana a cikin wannan kasuwanci nasa. Shine ma ainihin ya janyo soyayya tsakaninsa da Sayyida Khadija har ya aure ta. Yana ɗan shekara 25 a duniya, ita kuma tana ɗan shekara 40. Ta haifa masa 'ya'ya guda ainihin nawa? Guda shida. Guda shida. Sayyida Zainab, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulsum, Sayyida Fadima, Allah ya kare yadda da su baki ɗaya.
Amin.
Sannan Sayyidi Abdullah, Sayyidi Al-Qasim, da shi ake masa alkunya Abul Qasim, da kuma Sayyidi Abdullahi wanda ake masa alkunya At-Tahir da kuma At-Tayyib. An gane ko? At-Tahir shine dai Abdullahi dan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi, shine kuma At-Tayyib, tsarkakakke, dan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam, ya da aka haife shi ne sai ya sa masa sunan mahaifinsa Abdullahi, sai dai Abdullahi. An gane? To sai ba a faɗar sunan a gidan, sai ake cewa ainihin a ɗayyib ko kuma ake cewa a tahir. Ba kamar yadda na ga wani ya faɗa ba, wani malami yana cewa wai ainihin ɗayyib daban, Qasim daban, ɗayyib daban, Abdullahi daban, Tahir daban. A Qasim shine daban, amma Abdullahi shine ɗayyib kuma shine Tahir. A riƙe mun wannan. Yawwa, to sai Ibrahim shi kuma daga Sayyida Mariyatul Qibtiyya ainihin wato aka same shi. To wannan ainihin aure mai albarka ya haifar da abubuwa ta sababin gaskiya a cikin ciniki. Saboda haka kai Ahmad, kai Nasir, kai Amin, kai Bashir, kai Abdullah, kai ƙoƙari kai gaskiya, kai amana a kasuwancin da wani ya ɗora ka akan dukiya. Sai ka samu ainihin alkhairi, wasu masu samu. Haka ake yi. Saboda haka annabi ya yi kasuwanci sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi kiwo. Sannan ainihin ya gaya mana annabawa sun yi sana'a ta hannu, sun yi sana'a ta hannu. Annabi Dawud, Alkur'ani ya gaya mana yana yin ainihin sana'a ta silke, yana saƙa ainihin silke na yaƙi. Yana yi. Sannan ainihin Annabi Ibrahim mai kiwo ne, annabi Adam manomi ne. Ina fata an gane. Duk waɗannan ainihin annabawa da manzanni sun yi sana'a, sun yi aiki, ba su yi wasa ba. To sahabbai, Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidi Umar ɗan kasuwa ne, Sayyidi Usmanu ɗan kasuwa ne, Sayyidi ainihin wato Abdurrahman bin Auf ɗan kasuwa ne, Abdullahi bin Mubarak ɗan kasuwa ne. Manya-manyan sahabbai da manyan tabi'ai da manyan tabi'u tabi'ina duk 'yan kasuwa ne, sun yi kasuwanci. Manyan malamai sun yi sana'a, sun yi kasuwanci, sun yi sana'a ta hannu. Saboda haka kar a yi wasa da waɗannan abubuwa, kar a zauna a yi sake, kar a zauna a yi wasa. Allah subhanahu wataala ya mana jagora.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yana ma akala ahadun ta'aman qattu, ɗaya wani mutum bai ci abinci ba da ɗai wanda khairun min an ya akula min amal yadihi, wanda ya fi alkhairi daga ya aikata ainihin wani abu da hannunsa, ya je ya sayar ya ci abinci da wannan kuɗin. Wa inna nabiyallahi Daud, haƙiƙa annabin Allah annabi Daud, kana ya akulu min amal yadihi, ya kasance yana ci daga aikin da hannunsa ya aikata. Rawal Bukhari an al-Miqdam bin Ma'ad Yakrib radiyallahu anhu. Saboda haka ya yanwa samari, kar a yi wasa da tsayawa tsayin daka wajen neman ainihin wato abin sana'a, a yi sana'a, a yi kasuwanci, a je a yi aiki, kar a yi wasa. Shehul Islam Haji Ibrahim Yas, Allah ya kara yarda da shi, a wata hudubarsa yana cewa kowa ya tashi ya je ya nemi kuɗi.
Amin.
Kar ka zauna a masallaci kana ta jin carbi, ka ce ainihin an tambaye ka, ai ina neman arziki ne. Ka nemi arziki, ka yi addu'a, amma ka tashi ka tafi kasuwa. Tashi ka tafi kasuwa. Ya ce sai na Umar ɗan Khattab yana cewa wane ne ya san inda ake ruwan dinare ko ruwan dirhami? Wa ya san inda ake ruwan dinare ko ruwan dirhami? Yanzu ka ce waye ya san inda ake ruwan dala ko ruwan naira? Bare ka je ka tara rigarka a tara. Babu, ba wanda ya san wannan, kuma ba a yi ma bare ka sani. Ba a yi bare ka sani. Saboda haka ka tafi ka je ka nemi kuɗi, ka tashi ka nemi motsi. Waɗanda suka nema Allah ba su yake yi, kai ma in ka nema Allah ba ka zai yi. Saboda haka kar mu wasa, maza da mata, a tashi a yi sana'a, a tashi a yi motsi. Talaucin da ya baimaye ainihin yankin Afirka, Afirkan, Najeriya, Najeriya ɓangaren arewa, wannan talaucin da muka tsinci kanmu a ciki, wallahi idan mun tashi muna da yawa, idan muka tashi muka zungura addu'a, muka tashi kuma muka yi motsi wajen kasuwanci da noma da kiwo, Allah subhanahu wataala zai warware waɗannan matsalolin baki ɗaya. Sai an zo wajen mu an nema.
Na'am.
Sai an zo wajen mu an nema. Saboda haka muna kira kar a yi wasa, kar a yi wasa, kar a yi wasa. Shehu Tijjani kasuwanci yake yi da noma.
Na'am.
Shehu Ibrahim Yas, Allah ya ƙara yarda da shi, manomi ne. Manomi ne na yankan shakku. Iyayenmu duk sun je sun yi noma a gonarsa.
Na'am.
Mahaifina Shehu Malam Muhammadu Aujara ya je ya yi noma a gonarsa, ya gaya mana mun ji su sun yi noma a gonar Shehu Ibrahim Yas. Saboda kar a yi wasa da yin noma, kar a yi wasa da yin kiwo, kar a yi wasa da neman halak. Yawwa. Shi yasa ainihin wato Shehu Islam din yake wada sabilu salamin fiqti fa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu.
Sabilu salamin, hanyar zaman lafiya, fi iktifa isra'i, wallahi tana cikin bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huwa al-babu lil maula. Shi Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallama, an gane ko, shine ƙofa ta Allah, walaysa siwahu. Allah ba shi wata ƙofa in ba ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Da al-khalqa lil maula, ya kirawo halitta zuwa Ubangiji bi kulli nasihatin, da kowace irin nasiha. Fala ballazi qad zala anhu shiqahu, wanda tsiyarsa ta gushe to ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Saboda haka yayan wa kar ayi wasa samari, a tafi a yi motsi, a tafi a nemi abinci, a tafi a nemi kuɗi. Ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa da gatarinsa ya hau kan duwatsu ya riƙa saro ice yana ɗaurewa, ya saro ya ɗaure, ya saro ya ɗaure. An gane ko? Ya tafi ya kai gari ya sayar, ya tafi ya kai gari ya sayar, ya tafi ya kai gari ya sayar. Ya fi alkhairi a gare shi daga ya riƙa zuwa yana miƙa tafukansa a wajen mutane, ku taimaka mana saboda Allah, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Wannan ya fi alkhairi, sai ka biya buƙatar ka, ka biya bukatun iyalanka. Saboda ka kar a yi wasa. Amma ba kuma kar a ce na kwankwasa lalle a je a kasuwanci, kar a ce na kwankwasa lalle a je a yi sana'a, kar a ce na kwankwasa lalle samarinmu ku tafi ku je ku yi sana'a, kuma ainihin wani ya kasa gane abin da nake nufi, kuma ya zama sana'ar ya sa a gaba kuma baya karatu. A'a, ni ina nufin a haɗa da karatu, a haɗa da sana'a, a yi karatu, a yi karatu, kuma a yi sana'a, a yi sana'a, a yi karatu, a yi karatu, a yi sana'a, a yi sana'a. Shine Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa shi ilimi da kuke kallonsa, al-ilmu umri hu imamul amali kama ata an taha khairir rusuli. Haka ce Ibrahim ya faɗa. Al-ilmu, kaga ilimi, ilimi kullum muna magana ba ilimin qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muke fara magana kashi 90 cikin 100, sannan kashi 10 muna baiwa karatun Mungo Park, muna baiwa karatun ainihin Lenin, muna baiwa karatun Karl Marx, muna baiwa karatun ainihin Freud, Sigmund Freud, muna baiwa karatun Lenin, muna baiwa karatun Mungo Park. Kashi 10 muke ba cikin 100. Su ko 'yan duniya duk lokacin da suka ce a yi ilimi, a yi ilimi, su suna baiwa boko kashi 90 ne, suna baiwa karatun addini kashi 10. Mu kuma akasi ne, mu kashi 90 muke baiwa karatun addini, qala Allahu, qala Rasulullah, qala sahaba, qala ulama, an gane ko, qala al-a'imma. Sannan ainihin mu baiwa qala Mungo Park kashi 10. Ina fata kun gane mun karatun nan. To duk ku haɗa, ku yi karatun zamani, ku yi karatun addini. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. So shi Ibrahim yake cewa al-ilmu umri, ilimi da kuke kallon sa umri, na rantse da wanda rayuwata take wajensa, na rantse da wanda rayuwata take wajensa, hu imamul amali. Wallahi ilimi shine shugaban aiki gaba ɗaya. An gane ko? Kama ata, kamar yadda ya zo an ɗaha khairin rusuli, daga ɗaha mafificin manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda karkai wasa, karkai wasa da ilimi, ilimi kowanne ku je ku neme shi. Ina fata an gane, ayi sana'a, a nemi ainihin abin kashewa kuma. Allah subhanahu wataala ya faɗa, huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Allah subhanahu wataala ya ce, huwa allazi ja'ala lakum al-arda, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa zalulan, wato ga ta nan horarriya, horarriya, da an haƙa sai a ta haƙu, da an noma sai ta nomu, da an karta sai ta kartu, da an huda sai ta huɗu, da an shuka sai ta shuku. A to kai kuma ka zauna kana bi kana a taimaka maka, a taimaka maka, ka tafi kai ma ka nema a wajen Allah, sai Allah ya taimaka ma, kai ma ka taimakawa wasu. Saboda haka zalulan ya hore muku ƙasa, famshu fi manakibiha, ku yi tafiya, ku yi yawo a bayan ƙasa, a sassanin ƙasa, wa kulu min rizqi, ku ci daga ainihin arzikin Allah subhanahu wataala, wa ilayhin nushur, komawa zuwa Allah ne gaba ɗaya, zuwa gare shi za mu tashi. Saboda haka ra'ayi wasa. Allah madaukakin sarki ai ya faɗa a cikin surar Juma'a, bai za qudiyatis salatu, idan aka gama sallar Juma'a, fantashiru fil ardi. Ai kaga can, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda ku ba da gaskiya da Allah da manzon Allah, idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, Idan aka yi kiran sallah ranar Juma'a ko fas'au ila zikrillahi, ku tafi zuwa ambatan Allah, wato sallar Juma'a, wa zarul bai'a, ku bar ciniki da sauran kulle-kulle. Zalikum khairul lakum, wannan shi fa alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun gane abin da ake faɗa. To shine sai Allah kuma ya ce fa iza qudiyatis salatu, idan aka gama sallar Juma'a din, fantashiru fil ardi, to ku yaɗu a bayan ƙasa, ku tafi kasuwa, ku je ku buɗe kanti, a buɗe shago, a buɗe ainihin tebur, a je gidan gona, a tafi gidan kaji, a hau a Daidaita Sahu, a murza, amma banda ganganci. An gane ko? Banda ganganci, banda shirme, a hau tasi, a tafi hais, a tafi, a tafi, a tafi, a tuka tanka, a yi duk abin da za a je a yi, a faskara, a fasa ice, a fasa dutse, a je a yi rami, a saƙa, a je a yi gini, a je a yi saƙa, a sai da atamfa, a sai da yadi, a tafi a sai da zanna bukar, a sai da ainihin zita, ainihin wato ya ake cewa da manga, duk a je a yi wannan, a je a yi wannan. Wabtagu min fadlillahi, ku nemi arziki a wajen Allah subhanahu wataala, la'allakum tuflihun. In kuka wannan za ku samu babban rabo. Suratul Juma'a, Imam Ahmad dan Malik da Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna afdalal kasbi kasbur rajuli min yadi. Hakika mafificin sana'a, mafificin abin da mutum zai ci shine aikin da ya yi da hannunsa, ya sayar, ya samu kuɗi, ya je ya biya ainihin wato bukatunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Ya ƴan uwa, kar ku yi wasa, kar ku yi wasa, kar a yi wasa a wajen neman abin kashewa. An rawaito cewa tuba li abdin akhidhin bi inani farasihi fi sabilillah. Ma dalla gabawa wanda ya riki ragamar dokinsa, a sha'asa ra'suhu, kansa yayi ainihin wato furfuru, ko yayi hargitsatsa. An gane ko? Mugubarratin qadamahu, kafafuwansa sun yi kura a wajen neman abin kashewa. In kana fil harasati kana fil harasati, in ya kasance a wajen noma to yana wajen noma. Wa in kana fi saqati kana fi saqati, in ya kasance a wajen ainihin ban ruwa yana wajen ban ruwa. In ista'adana lam yu'dhan lahu. An gane ko? In mutum baya irin wannan, in mutum baya irin wannan abubuwan, in ya nemi izinin zai shiga wani gida ko wani kanti ko wani ofis, ba za a yi masa izini ba. In an gan shi kaca-kaca, ko ba haka ba ne, ba shi da abun hannu, ba za a yi masa izini ba. Wa in shafa'a lam yushfa, in ya nemi ceto ma ba za a bai ceto ba. Amma idan yana da ɗan abun kashewa, kana zuwa ma ba dogara, ai sai a ce ai shi kenan mun ba da belin nasa. Da kar ai wasa da neman abin kashewa. Muna ji na yan wago? Bukhari ya rawaito wannan magana ba, yana nan shine hadisi na 2887 a wani lafazin. Amma annabi bai yana cewa kan neman kuɗi kamar yadda na faɗa ɗazu, kafa neman kuɗi ya shagaltar da ku gaba ɗaya, ba kwa zuwa zikiri la ilaha illallah, ba kwa zuwa karatun da la'ilu, ba kwa zuwa diwani, ba kwa zuwa ainihin wato wajen sallar tarawihi, ba kwa zuwa tahajjudi, ba kwa zuwa, ba kwa zuwa, ba kwa zuwa. Kar ku yi wannan kuma ba kwa ɗaukar littafin ku je ku yi ɗan karatu. A'a, a riƙa zuwa a yi karatu, ba ɗawa, ku riƙa zuwa karatu sosai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ta'isa abdu dinari, ta'isa abdu dinari, bawan dinari ya halaka, bawan naira ya halaka, wa abdu dirhami, bawan dirhami ya halaka, bawan dala ya halaka, bawan jaka ya halaka, bawan pound ya halaka, wa Abdul katifati, bawan katifa inda za a kwanta a ji laushi ya halaka. Shi ba shi da aiki sai dai ya kwanta ya samu yadda za a samu riga mai kyau, yadda za a samu laushin kwanciya, yadda za a ci lubus-lubus. Shi ba shi da wani aiki sai wannan, inda ka san mace haka yake gurin shi, ba shi komai sai lubi-lubi. Kai namiji an yi shi ɗan ƙarzaza ne. An gane ko? Kar in ganka ka zama wani ɗan talaɓoɓuwa. Ni ba kai karatu a wajena a matsayina ɗan talaɓoɓuwa ba. An gane ko? Ni ban taɓa yadda in zama ɗan talaɓoɓuwa ba, duk wanda ya san tun ina yaro. Shekara 45 da ta wuce, in ka je Arzai, in ba Nura Mai Kanti aka ce ba, ba za a sanni ba. Shekara 45, kusan 50 da ta wuce, in ka je Arzai, kewayen Adakawa da Sarari da Ƙofar Mazugal, in baka ce Nura Mai Kanti ba, ba wanda ya sanni. Ba wanda ya sanni. Makaranta ce ta ƙwace Kanti. Makaranta ce ta ƙwace kanti, kuma ƙwace wadda ta yi barakallahu fiya. Ko ba ka ba ne? Eh, Allah ya albarka da makaranta da ta ƙwace kanti. Ƙwarai kuwa, domin babu rigar da ban sawa bayan kanti, babu motar da ban hau ba bayan kanti, babu gidan da ban zauna ba bayan kanti, babu garin da ban je bayan kanti. Kuma albarkan makaranta ce, ba albarkan kanti ba. Shi ma kanti ya rufe asiri lokacin da ake yin sa. Ina fata an gane. Saboda haka ku wasa, so muke yi ku gwama. Zamanin ku ya zo ku gwama, ni ma lokacin gwamawa ne, ɗaya ya rinjayi ɗaya. An gane ko? To ta isa abdu dinari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bawan dinari ya halaka, wa abdu dirham, bawan dirham ya halaka, wa Abdul qatifati, bawan katifa ya halaka, wa Abdul khamisati, bawan riguna waɗanda za a sa ko abin da za a kwanta mai laushi ya halaka. In udiya radiya, shi in aka ba shi kuɗi sai a ga walwalarsa. In an ba shi kuɗi a hala ga cikin walwala. Wa in lam yu'ta lam yafi. Amma duk alƙawarin da za a yi da shi in ba shi da kuɗi ba zai cika ba. Kai kaga neman kuɗin ka bai amfani ba kenan, ba gane yadda ake so ka zama ba. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kare da shi, a cikin Abu Dauda, a cikin Abu Dauda, Ibn Majah shine hadisi 4135. Mun duba za a gani. Ƴan uwa, karku wasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama ya faɗa: uguzu tagnamu wasafiru tasihu. Uguzu, ku tafi ku yaƙi, ku yi jihadi, tagnamu, ku samu ganima, a samu kuɗi ainihin a wajen yaƙi na ɗauka addinin musulunci. Wasafiru, kuma ku riƙa yin tafiya, ku yi tafiya, ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku yi tafiya garuruwa, ku je ku saro, ku je ku soyo, ku je ku so, ku je ku kawo, ku zo ku sayar. Na fata an gane. Ku tafi ku je ku sayo gero ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo masara ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo dawa ku je ku sayar, ku tafi ku je ku sayo shinkafa ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo doya da dankalin turawa ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo agwagi ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo kaji ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo yaji ku zo ku sayar, ku tafi ku je ku sayo atamfa ku je ku sayar, ku tafi ku je ku sayo mai ku je ku sayar. Ina fata an gane. Saye da sayarwa yana da matuƙar muhimmanci, kar a yi wasa. Wasafiru tasihu, kuma wannan tafiye-tafiyen ma wajen neman abin kashewa zai ba ku lafiya ta jiki, kuma zai ba ku lafiya ta ajihu, kuma zai ba da lafiyar jiki. Ina fata an gane. Tasihu idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Ahmad ya rawaita hadisin ainihin a juz'i na 6 shafi na 380. Sai dai lafazin Imam Ahmad yadda na gani, safiru tasihu waguzu taganau, cewa ku yi tafiya za ku samu lafiya ta ajihu da ta jiki. Waguzu, kuma ku tafi jihadi da wani ɗauka addinin Allah, tastaganau, za ku wadata da abin kashewa. In an duba Imam Muhammad shine hadisi na 4864. A wata wayar, safiru tasihu wa taslimu, ku yi tafiya tasihu, ku samu lafiya ta ajihu da ta jiki, wa taslimu, ku kuɓuta daga ciwon talauci da ciwon ajihu da ciwon jiki. Ina fata an gane. Akhrajahu Ibnu Adi, Ibnu Adi ya fitar da shi, an duba a cikin Alkamil juz'i na 2 shafi 299. In an duba Gayatul Ahkam fi ahadith al-ahkam na ainihin wato Dabari za a gani insha Allah. Shine ma hadisi na 4864, juz'i na 3 shafi 33 za a ga ainihin wato wannan karatu. Ɗan uwa, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana buɗi, ya buɗa mana arziki a bayan ƙasa da mu samu. Amma a ƙarshe muna nasiha ga 'yan kasuwa, muna nasiha ga 'yan kasuwa. Ba na ce a je a so shinkafa a zo a sayar ba, a je a so gero a zo a sayar ba. Na ce a tafi a je a so masara a zo a sayar ko, amma bakar a je a so a kai su to a jirgi sai ta yi tsada. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba ijini ba, iji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya furici da son zuciya, in huwa illa wahayyun yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi aka yi masa aka ce faɗa sallallahu alaihi wa sallama. Shi ya faɗa, mane takara alal muslimina ta'amahum Darabahu Allahu bil iflas aw al juzam. Man ihtakara, duk wanda ya taskance wa mutane abincinsu, holding, holding, ihtikar, holding, an gane ko? Wato a so buhu 5,000 a Lafiya, buhu 5,000 a Plateau, buhu 5,000 a Zamfara, buhu 5,000 a Kebbi, buhu 5,000 a Katsina, buhu 5,000 a buhu 10,000 a, ina fata an gane, a zo a zuba irin su can nan wanda tebur in ta shiga kwana take yi, tebur in ta shiga kwana take yi, tebur uku sai su kwana a cikin su tan. In suka je suka kwana, a yi ta jirgewa, a yi ta jirgewa, an so buhun naira 5,000 5,000 ko 7,000 7,000, ba za a sayar ba sai ta kai 25,000 5,000 ko ta 15,000 5,000. Kaga ihtikar kenan, holding. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ihtakara alal muslimina ta'amahum, wanda ya tattare abincin mutane ya kai su to ya ɓoye, ya je kasuwanni ya so ya kai su to ya ɓoye, to darabahu Allahu bil iflas, ba zai bar duniya ba sai Allah ya buge shi da fallasa, sai Allah ya buge shi da fallasa. Wallahi sai ya waye gari ba shi da komai. In kuwa aka ga bai waye gari ba shi da komai ba, an gane ko? Aka ga ainihin akwai ɗan motsi, yana ci, yana sha, yana sa riguna, yana hawa abun hawa, yana waye, yana waye, lafiya kalau, kuma yana holding ɗin, yana ihtikar ɗin, ɗaurin talala ake masa, shigo shigo ba zurfi ake mar. An gane ko? Inna Allaha la yumli lizalimi, hakika Allah yana saurarawa azzalimi ta yin zalunci, ta zalunci, ta zalunci, hatta idza akhadahu, har lokacin da ya kama shi, lam yuflituhu, ba zai kubuce masa ba, ba zai kubuce masa ba. Allah zai saurara azzalimi ta zalunci, amma ran da Allah ya kama shi ba zai iya kubucewa ba. Saboda haka wallahi duk masu yin wannan holding ɗin, duk masu ihtikar su ɓoye abincin mutane sai yayi tsada su fito su sayar, wallahi za su sha mamaki, ko a nan duniya ko a lahira Allah ya kama su, wallahi ba su ji daɗi ba. Muna fatan wannan saƙon ya isa wajen ainihin masu irin wannan mugun aikin, a daina, a daina. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Awul juzam, ko kuma Allah ya buge shi da kuturta, kuturta da lafiyarsa a duniya da ransa, ainihin a jarrabe shi da gutsirewar ɗan yatsu. Kun san aljuzam shine ainihin kuturta mai gutsire ɗan yatsu, ita ce aljuzam. Albaras, kuturta mai huda jiki, mai kumbura jiki, ita ce baras. Kuturta mai fasa jiki da gutsire ɗan yatsu ita ce aljuzam. Wanda yake yin holding, wanda yake ɓoye abincin mutane, Allah zai jarrabe shi da ainihin kuturta ko a yi masa fallasa. Allah ya tsare mu. In ba a ganta a jikinsa ba, za a ganta a jikin ‘ya'yansa. Yanzu da Allah ina amfani a tara kuɗi, a tara kuɗi, a tara kuɗi ta zalunci, a tara kuɗi ta tsiya, a tara kuɗi ta hamburin haya, a tara kuɗi ta ainihin kamaya maya, a tara kuɗi ta dukkan hayaniya, a waye gari a bar 'ya'ya kuma su zama 'yan fashi, a bar 'ya'ya su zama mashaya, a bar 'ya'ya su zama ɓarayi, a bar 'ya'ya su zama ainihin mazanata da munanan ayyuka. Me amfanin wannan dukiyar? Saboda a kula da wannan. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawace shi daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda da shi. Shine hadisi na 135 a cikin Musnad na Imam Ahmad. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa Allahumma ghafir li dhanbi, ya Ubangiji Allah ka gafarta min laifuka na. Annabi ne yake faɗa, annabi baya laifi, mu yake koyawa mu riƙa yi. Kuna ji na? Mu a wajen mu a annabawa ma'asumai ne, annabawa ma'asumai ne, ba sa laifi. Khawarijawa su suka ce annabawa suna laifi. Khawarijawa su suka ce annabawa suna laifi, wai har da shugaba. Haka suka faɗa. Musamman Ibnu Taymiyya ba haka ya ce ba, wai ba dan wai tuba babban abu ne ba, wai da ba a jarrabi mafificin halitta da zunubi ba. Bai gane ba. Ai istighfarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba dan yayi laifi ba ne. Innahu la yuganu ala qalbi, Cewa ana ɗan yin wani ɗan rufi a zuciyata ne, an gane ko? Idan ya istighfari, ya istighfari, sai a yayi, ma'ana sai a ƙara ɗaukaka darajarsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istighfarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba dan yana zunubi ba ne. Ciwo da aka ɗora mar ba dan yana zunubi ba ne, ba dan yana laifi ake ɗora mar ciwo ba, dan ƙara kusanci ne. Istighfarin sa dan ƙaran kusanci ne, ba kamar yadda ɗan Taimiyya yake ɗaukar cewa annabi yana laifi ba. A ba haka ba ne. Khawarijawa ma da haka suke ɗauka. Khawarijawa da haka suke ɗauka. Ba daidai ba ne wannan karatun da suke faɗa. Istighfarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙara ɗaukakar daraja ne. Yana cewa ya yawan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa Allah subhanahu wataala, fa astaghfiruhu, ku nemi gafararsa, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, domin ni ina neman tuban Allah madaukakin sarki sau 100. To ba dan yana zunubi ne yake neman tuba ba, mu yake koya mu masu laifi mu nemi gafara, mu nemi tuba a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan shine karatun. Wanda ya ba da wani karatu ba wannan ba, to ba khawarije ne yake son ya samu khawarijawa su bi shi, ya mai da wasu khawarijawa. To da haka Allahumma ghafir dhanbi, Allahumma ghafir li dhanbi, Allah ka gafarta mun zunubi na, wa wasi' li fi dari, Allah ka yalwata ainihin wato gidana, wa barik fi ma razaqtani, Allah ka yi min albarka a cikin abin da ka bani arziki. Sai in dawo tare da mu gaba ɗaya ko? Allahumma ghafir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, wa wasi' lana fi durina, ka yalwata mana a gidajenmu ya Allah, wa barik lana fi ma razaqtana, Allah ka yi mana albarka a cikin abin da ka azurta mu. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaice shi, shine hadisi na 16,599 a cikin Musnad na Imam Ahmad. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu, Allah ya amfane mu, Allah ya ba mu arziki dan albarkar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarshe hadisin da yake magana akan ihtikari, wata ruwaya, wasu rawayi wanda sun sha mana wancan mu cika da su, yana cewa mani takara, wanda ya kuskura ya yi ihtikari, ya yi hodin, yuridu an yataghala bihi alal musulmi, yana nufin ya sa abincin musulmi ya yi tsada, fa huwa khati'un, fa huwa khati'un, shi mai kuskure ne. Wa qad bari'at minhu dhimmatullah, alƙawarin kiyayewa daga Allah ta kuɓuta daga gare shi. Imam Ahmad da Hakim sun rawaita hadisin daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, duk da cewa marwaita sun ce hadisin yana da ɗan rauni da wannan ruwaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, amma a cikin ingantacce hadisin yana cewa man ihtakara fa huwa khati'un, wanda ya hodin, wanda ya taskance abincin mutane dan ya tsada, fa huwa khati'un, shi mai laifi ne, mai kuskure ne. Rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisi an Ma'amar bin Abdullah, daga Ma'amar dan Abdullah, shine hadisi na 165 a Muslim. A wani lafazin la yahtakiru illa khati'un, ba wanda yake yin hodin sai mai muni, mutum kuskurarre, mai kurakurai, mai yin zunubai, mai yin laifuka. Allah ya raba mu da ainihin waɗannan munanan ayyuka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya. Saka da alkhairi.